Malaman addini na ta fashin baki akan barkewar wannan annoba ta cutar coronavirus. Shin ko me malaman mafarki suke faɗa akan wannan annoba? A tare da ni akwai Malam Muhammad Awwal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, wanda zai mana fashin baki akan wannan barkewar cutar.
Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin littafin Nabi na Ibn Qayyim ya ce lallai hakika idan aka samu annoba irin wannan, akwai wasu mutane da za a bar su dole su fita, misali kamar ma'aikatan lafiya, kamar wasu wanda suke da alaka da ɓangaren abinci da kuma ɓangaren ibada. Dan ɓangaren ibada ba hali a hana mutane su yi ibada, kamar misali sallar Juma'a da sallar jam'i, saboda Alkur'ani cewa yi wa manazalan mimman mana a masadila an yi zakara fiya sun wasu afi karabiha, har ya zuwa ƙarshen aya ta 114 a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Baqara, abinda Allah maɗauki sarki yake cewa ba mafi zalunci daga wanda suke hana masu zuwa su ambaci Allah a cikin masallatai, a cikin masallaci. Babu mafi zalunci da wannan. Sai dai a tuntuɓi likitoci ta da su ne mafi sani daga wannan, amma dai Allah dai ga abin da ya faɗi. Duk wani tafsiri da zaka duba, Ɗabari, Sa'adi, Bagawi, Tariri, tafsirin Ƙurɗabi, tafsirin Safwatut Tafasir na Muhammad Aliyu Asabun da sauransu, wannan ayar haka fassara ta take. Duk wani wanda yake zalunci bai kai wanda yake hana mutane zuwa sallar Juma'a da sallar jam'i ba. Amma idan mahanga malamai Rabidatul Islami suka haɗu suka ce a daina zuwa sallar Juma'a, wannan kuma ba mu san kuma wani fatawarsu ba, don da ilimi yana da yawa, mewa akwai wani abu da suka gano. Amma ni iya fahimta ta, sallah in baka je sallah ba, aka ce Allah ya sa wata ya a ƙaddararsa zai iya ya bi mutane har masallaci inda suke ibada ya sabbaba masu jinya, amma ba zai iya ba a gida. Wannan abun mamaki ne ba ƙarami ba.
To malam, shin akwai wata sahihiyar addu'a wanda ake yi domin kare kai?
Ƙwarai kuwa, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan har mutum irin wani abubuwan suka faru irin na annoba da sauransu, ga addu'ar da ake yi: Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal juzami wa min sayyil asqam. Wannan addu'a ita ake yi idan annoba ta zo, ai ta yi babu adadi, babu lokacin yi, ai ta yin ta, sai ga Allah madauki sarki ya kare mutane. Wannan shi ake yi a sunna. Wannan kawai shaidani ya ce kawai, ba wani abin da ta sani a ɓangaren mafarki, balle ta bayanin mafarkin Annabi ma gabaki ɗaya. Littafin Tafsir Alam na Ibn Sir, al Tafsir Alam na Ibn Sirina da Muntakabu da Ilmin Ibara da Ta'dil Anam na Ibn Shahina duk sun kawo babi da yake magana akan mafarkin Annabi alaihi salatu wasalam. Ibn Sirina ma, wanda yake kusan za a ce duk duniya ba wanda ya kai shi sanin ilimin fassara mafarki a duniyan nan tamu ta yanzu da wadda ta wuce. Imam Malik, a malamin mazhaban nan ma, yakan tura a je a tambayoyi mai fassara mafarki, cewa idan mutum ya mafarkin Annabi, sai a duba a ga wannan mutumin ya san annabin, ya san sufofin annabin, sannan zai iya kawo sufofin annabin ne ya gani ko ba annabin ne ya gani ba, sannan a yi magana akan. Saboda mutane suna ta danganta wannan dai wani gashi ne wanda in kana yawan nazari ko kana yawan karanta Alkur'ani, ko kila ka samu ɗan ƙaiƙayi ka ɗan taɓa kanka, sai gashi ya shiga a cikin Ƙur'ani in ka buɗa, ko kuma shaiɗan ya zo ya sanya mashi. Amma Annabi in ya yi umarni da hani, in ka duba cikin Iya Usuna na shi Usmanu, to za a duba in a cikin mafarki ne Annabi ya yi umarni ko ya hani, sai a duba a gani wannan umarnin ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba. Dan muka duba cikin littafin nan na fiqihu a wanda ake kira Lawali da Sani, ko a ce Mukhtasar Khalil, za a gani ya yi magana cewa shi gashi ma najasa ne idan an riga an cire shi daga cikin raye. To saboda ka kwakuli kanka, gashi ya shiga cikin Qur'ani, kuma ka zo ka zuba kazanta. Duk ayoyin Qur'ani nan sa Ayatul Kursiyu ba a ce magani ba ne. Duk annabin ka gan shi a cikin mafarki bai baka Ayatul Kursiyu ba, bai baka Fatiha ba, bai baka wata sura a Qur'ani ba, sai baka gashi. Kai, wannan gaskiya ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka in dai har annabin aka gani alaihi salatu wasalam, abinda zai ba da shine zai ba da Ayatul Kursiyu ko ya ba da Fatiha ko wani abu makamancin wannan cikin Qur'ani, mun yadda. Amma gashi ba wai Annabi ta gani ba, ina ga wani kato ta gani kawai. In Annabi ka gan shi ya ce in ka rubuta Ayatul Kursiyu ko kuma ka yi tofi ka sha, ko ka rubuta Fatiha ko ka yi tofi ka sha, shikenan ya wanzu. Shi din da ka gani kuma za ka iya samun nasara sosai alaihi salatu wasalam. Ko ya ce ka yi adadin wasu saukoki.
A dalilin barkewar wannan annoba, Duniya ta girgiza. Kowane talaka, ko in ce duk duniya, sun ji tsoro. Me za ka iya cewa game da wannan?
Wallahi ne yanzu da za ta zo ta kashe, na san aljanna zan ta, ban da matsala komai wallahi. Ko kaɗan, ina farin ciki da zuwanta. Idan kuka gane yanzu an rihe masallaci ko an ce ka aje sallar juma'a, sannan an rihe kamsu salawata an ce ka aje. To alhamdulillah, in dai kai musulmi ne na kirki, in ka zauna a gida, saboda mu da malamanmu sun ce ka bi shugabanni, kuma haka annabi ya ce a bi shugabanni. In muka duba da yar salina ya yi wannan bayani. To duk ladar da kake samu ta jam'i fa tana nan. Kamar mutumin da yake ibada ne ya je har tsufa yana yi, in ya kai ga baya iya ruku'u, baya komai a ƙasa, a wannan a zaune yake, shikenan ibadar shi, ladar shi tana nan kamar lokacin da yana yaro. Sannan mu gane wani abu kuma, wata hikima da Allah ya, wanda ni ina jin daɗi ma da Allah ya kawo annoban nan ta wani ɓangare. An rihe gidajen bol, an rihe gidajen giya, an rihe gidajen caca, an rihe gidajen duk wani baɗala da ake, da gidan rawa da wani sumumful da mata da ake, duk wani baɗala an rufe ta kwata-kwata. Nan ma kuma ka gani an daina laifi. Sannan mutane wanda suke ganin Allah ba zai iya share duniya ya kawo wasu jama'an ba, gashi yanzu Allah ya kawo, kuma zai iya share wasu mutanen ya kawo wasu, saboda laihinmu ya yi yawa. Saboda haka in laihinmu ya yi yawa, dama Allah zai iya kawo wannan. Allah ma cewa ya walau ya kizullahu nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba a cikin suratul Fatir. Allah ya ce da a ce Allah yana kamun mutane da wani irin masifa na ayyukan da suke yi, a ce Allah zai ta kama su, a ce duk laifin da muke sai ya kama mu, wallahi da share mu zai gabaki ɗaya, ba zai ba kowa ba a cikin halittun duniya.
Shin malam, ɗazu na tambaye ka, ka ce min, na tambaye ka shin ana iya mafarkin
faruwar wannan
faruwar wannan abu, ka ce min eh. To wane irin gudunmawa za ku bayar akan idan wani ya kira ka ya yi mafarki kuma kaga tabbas annoba ce za ta faru, wane irin gudunmawa za ku bayar?
Da gaskiya da a ce gwamnatoci suna ba mu shawara, akwai gudunmawa da za mu ba da 100%. Don idan irin wannan annoba ta faru, farko dai shawarar da muke ba gwamnatoci da kuma sauran mutane haka, a koma ma Allah. Gwamnati duk inda ta tabbatar ta yi kuskure ta koma ma Allah ta gyara. Mu ma kuma mutane mu koma ma Allah mu gyara. Sannan akwai ainihin ayyuka da ya dace a yi wa ƙasa, da ya dace a yi ma ainihin al'umma game da Allah kawo wannan sauƙin wannan bala'i ɗin. Akwai addu'o'i da ake sosai ƙwarai. Wallahi mutane abin da za su yi, mutuwan nan dai misali ɗaya ce, kuma a misali dole ne sai kowa ya mutu, ko ba ka ba? Abin da ya kamata mutane su yi shine su ƙara koma ma Allah, su tabbatar da cewa bayan mutuwa ake tsoro, me za a tadda? Dan saboda idan ka tabbatar in ka mutu aljanna za ka je, nan ƙasar wahala mana. Muka lura mutuwan na a duniyan nan duka gabaki ɗaya ƙazanta ne. Ko abinci kake ci sai ka tattauna shi ya zama amai sannan ka haɗe. Haka duniyan nan ba komai ba ne. Kamata ya mutane su koma ma Allah, su dage duk abin da ka tabbatar kana kuskure ka dage ka yi. Sannan wani addu'a da na ba da ta mutane su dage da yin ta sosai. Kuma a koda yaushe mutane su dage da tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda yake jin tsoron Allah, Allah zai bashi mafita a kowane irin lamari, a kowane irin hali. Kuma ma Allah shine kawai babban mafita.